Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙuratech. Idan za ku iya tunawa, jiya bidiyon da na zo da shi na yi bayani akan yadda za ku yi rubutu kala-kala a chatting ɗinku. Kowane irin chatting, na WhatsApp ko na Facebook ko ma dai wani iri. Ta hanyar amfani da application ɗin da muke cewa Font Keyboard. So ba na yin bidiyo mai tsayi, shi yasa ban yi bayanin wannan application ɗin sosai yadda ya kamata ba. Yau bidiyon da na zo da shi zan yi muku bayani akan wasu amfani na wannan application ɗin. So za mu shiga mi misali akan WhatsApp ɗinmu. So wannan shine keyboard ɗin, mun yi activating ɗin shi kamar yadda kuka gani a wancan bidiyon na baya. Ga wanda suka kalli wannan bidiyon ba su kalli wancan ba, so na sa a description na bidiyon nan, na sa link na wancan bidiyon da kuma wato ainihin link na application ɗin da za ku sauke wannan application mai amfani sosai. So idan ka buɗe wannan application ɗin, idan kuka duba saman alphabet nashi, za ku ga akwai alamun bindiga daga ɓangaren hagu. Ku taɓa wajen. So wannan wajen manyan abubuwa ne a haɗe a wajen, ina fata kun gane. Daga sama za ku ga akwai heading heading kala-kala, akwai hot, akwai nickname, akwai god, gun, akwai star, heart da sauransu. Suna da yawa sosai. So waɗannan abubuwa ne waɗanda kuna buƙatar su dole. Na tabbata za su muku amfani sosai idan kuka ga yadda ake amfani da su. Misali, yanzu in kuka duba wajen hot ɗin nan, sun tattaro duk wasu abubuwa masu amfani wanda ake yawan amfani da su, sun haɗa wajen hot ɗin nan. Don kuka duba za ku gani abubuwa ne kala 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 wanda kuna buƙatar ku gansu a wajen chatting ɗinku, kuma kuna amfani da su sosai sosai, na sani. So za ku yi ta ganin su, sai waɗanda kuka gani za ku yi amfani da su. So idan kuka bar wajen hot ɗin nan, akwai ɓangaren nicknames. So nan wajen ɓangaren nicknames, sunaye ne waɗanda suke ana yawan amfani da su. So idan kuka duba za ku ga akwai sunan da idan ya yi maka sai ka yi amfani da shi, ka tura shi ko ka zama kana amfani da shi sosai sosai. Ina fata kun gane. Kun ga kamar wayannan da nake dan sassawa no name. So ga joker, so ga queen, ga su nan dai kala kala. To idan kuka je ɓangaren gun, wannan bindigogi ne da wasu alamomi waɗanda ake yawan amfani da su a wajen rubutu. Na san za ku buƙace su idan kuna yin chatting, za ku sa su. Sannan ƙasan su ga wasu abubuwa waɗanda su ma za su yi muku amfani sosai sosai sosai, na sani. So ga su nan, wannan ko a ƙasar rubutu za ku iya amfani da shi. Ga wannan, ga wannan. So duka waɗannan abubuwa ne wanda za ku buƙace su, za ku yi amfani da su. Sai ku duba su sosai, ku ringa amfani da su a chatting ɗinku. So idan kuka duba wajen star, ga su nan, duk wani abu mai nau'in star ga shi nan an sa shi a wajen. Haka ɓangaren heart, duk wani abu da yake da ɓangaren abubuwan heart ga shi nan a wajen, za ku yi amfani da su kala-kala ga masoya. So ga ɓangaren music, ga ɓangaren arrow, duk wani abu da ya danganci kibiya yana nan wajen. So ga lambobi, nau'in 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 lambobi kala-kala, idan kana so za ka gani a wannan wajen, sai ka yi amfani da ita. So ga su nan dai, ɓangaren cost, calculator, money, duk wani alama kuɗi akwai shi a nan wajen. Idan kuna chatting za ku iya ku yi amfani da shi. Misali, idan za ka sa naira, za ka rasa yadda za ka rubuta naira. So ga ta a nan, sai ka yi amfani da ita, sai ka saka. So ga ɓangaren alphabet nau'i kala-kala, ɓangaren copyright ga su nan, ɓangaren bracket, nau'in nau'in bracket kala-kala, weather, trick, gender, Greek, punctuations, fractions, comparison, technical, rectangle, triangle, abubuwa ne birjik a nan wajen. So shi yasa na ga ya dace in zo in yi bayanin wannan abin separately daban, saboda idan na ce zan haɗa shi da wancan bayanin na baya, zai kasance bidiyon ya yi tsayi. Ina fata za ku yi amfani da waɗannan abubuwa kuma za ku ji daɗin su sosai. To ku duba ɓangaren animal. So waɗannan abubuwa ne masu matuƙar amfani a ɓangaren animal wanda ya kamata a ce tun farko na duba su, na faɗa muku su. Ga su nan kala-kalan animal za ku gani a nan, za ku yi amfani da su a chatting ɗinku da kuma saƙonnin da kuke rubutawa. So idan akwai wani ƙarin bayani da kake so za ka yi ko kuma wata tambaya kake so za ka yi, da Allah ƙofa a buɗe take, ku yi min magana ɓangaren comment. Insha Allah za mu ba ku amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.